Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Kafin mu ci gaba daga inda muka tsaya, muna son mu maku wata sanarwa. Ina masoya audio Hausa Novel, mu ne maku albishir da cewa akwai group da muka buɗe a WhatsApp na Muradin Zuciya TV, cewa za mu sauke duk wani labarin da ke ciki na wannan tasha ɗin na Muradin Zuciya TV. Tare kuma da ma wasu labaran da ba mu kai ga ɗora su ba, duk a wannan tashar za ku iya samun su. A cikin wannan group ɗin da za mu buɗe shi ne a WhatsApp da kuɗi ƙalilan. Za ku shiga domin kuma tuntuɓar mu, sai ku nemi wannan lambar 08033481518. Za ku same shi a WhatsApp kawai. 08033481518.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalami kashi na 50. Daga yau kada in ƙara ganin ka gidana, Hussein, ba kai ba Aminatu, wato ka zo ka ruɗa mana da ita ko? Tunda kai ka gaza yi mana biyayya, so kake ita ɗin ma ta bijirewa umarninmu ko? Dubi ka ga halin da ka jefa mahaifiyarka duk a kanka. Tashi ka bar gidan nan, kada in ƙara ganin ƙeyarka bare har kai ikirarin son Amina. Kuma ina baka shawara tun wuri ka je ka nemi afuwar mahaifinka tun kan ka samu matsala. Fushin iyaye masifa ne ga 'ya'yansu. Baba, dan Allah ku yi haƙuri, na san na yi kuskure amma na tuba. Mun ji kuma an yafe maka, amma yanda mahaifinka ya maka umarni ka ƙi bi, ba wanda zai ji tausayinka. Allah ya ganar da kai, duk dan saboda abin da kake yi baka cikin hayyacinka da alama. Gaskiya Hussein, ka sa son zuciya da yawa. Idan ka ya rufe, ka tafka babban kuskure. Allah ya yafe maka wasa da hankalin iyaye da kai. In nake tausaya mana dan Allah, da ina da halin taimakonka da na yi. Hussein, kawai ka ɗauki ƙaddararka kuma ka gyara rayuwarka, ka koma topic ɗinka na da, ba na yanzu ba, don ni ban san me a me zan saka ka ba, cewar Anti Murja. Haka suka yi mata faɗa sosai, suka nuna mashi illar ƙin bin umarnin iyaye da haɗarin da ke ciki, sai da jikin shi ya sanyi liƙis. Mom, dan Allah ki yafe mani, kada abubuwan su yi mani yawa. Wani irin tausayin shi ya kama ta, ƙwalla na son kubce mata, tana mai da su don ba ta son ta zubta wa ɗan nata hawaye, gudun kada abubuwan su yi mashi yawa. Na yafe maka Hussein, amma ka ji tsoron Allah kuma ka dawo hayyacinka. Kai ma iyayenka biyayya ko ka sami yardar Ubangijinka. Insha Allahu Mom, na gode miki, Allah ya saka miki da alkhairi. Baba kuma insha Allah zan ɗauki ƙaddarata, zan je wajen mahaifina in samu ya yafe mani. Da ka kyauta Hussein, Allah ya maka albarka. Amin. Jiki mace ya miƙe, zuciyar shi na tafasa, banda kukan zuci ba abin da yake yi. Yana fita shi da Usama suka tafi. Kiran Fatima yayi a waya, ta yi mashi kwatancen inda suke zaman sitting ɗinsu. Suna zuwa ya kira ta ya ce su zo ita da Amina za su gaisa, yana sauri. Da take zuwa Husna ta matsa mata, ta tashi suka nufi waje. Tunda na sako ƙafata waje na ji mummunan faɗuwar gaba ta dira mani a cikin zuciyata. Tafiya kawai nake yi kaina ƙasa, duk da ban gaya Taufik ba, amma na ji idon shi a kaina. Jikina a sanye na isa wajen shi, kamo hannu na Fatash ta na shiga baya domin kuwa a nan yake zaune. Ina shiga Usama ya bar motar. Fatash ta zauna gaba tana danna wayarta. Shiru muka yi baki ɗayan mu, ina jin yadda yake ta sauke ajiyar zuciya. Ni dai jikina rawa kawai yake yi, ina son in gani tsatsar fuskar shi mai saka ni natsuwa, amma kwarjinin shi ya hana ni, musamman ma da na san dalilin zuwan shi wajena. Minal ras haka na ji faɗuwar gaba, jin daddaɗan muryar shi wadda take mani daɗin sauraro, musamman idan ya kira ni da Minal. Tabbas ya fi kowa iya sarrafa kalmar. Kin ga yadda ƙaddara ta raba mu ko? Kin ga halin da na jefa kaina na fushi da iyaye ko? Duk akan sanki. Minal, na zauna na yi tunani, na gano ba son ki nake ba, ƙaunar ki nake yi. Wannan kuma a jini na yake. Na yi imani da Allah ba zan daina ƙaunar ki ba, sai dai dole in tursasa kaina wajen nisantar ki da tunaninki a raina, don ƙaunar ki ta fi ƙarfin zuciyata, sai dai da ruhi na. Aminatu, ina son ki kuma na ƙaunace ki, sannan zan ci gaba da ƙaunar ki har abada. Ke tawa ce, amma ƙaddara ta riga fata. Ba ni kaɗai ba, hatta Fatar shekar kuka take yi. Ni ma shi ɗin nake yi, yatsuna nake bi da kallo. Zoben da ya siya mani nake kallo, shi ne ke tunana mani da ya Taufik. Tabbas ƙaddara ta akan so ne, kowa da kalar tashi jarabawar, amma ni wannan tawa tana cikin tawa ƙaddarar. Ya Taufik, ina son ka, Allah shine shaidana. Zan ma iyayenmu biyayya ne kawai don ban da wani zaɓi da ya wuce wannan. Amma ka sani duk wanda zai aure ni gangar jikina kawai zai aura. Na so ka ya Taufik, ina kan son ka har yanzu da nake maka wannan maganar. Son ka kullum ƙara ninkuwa ake a cikin ruhina.
Ban tunanin akwai wanda zai maye wani gurbin ka, masoyina. Don Allah ka yafe mini a dalilina komai ya same ka. Na zama ƙaddararka. Kuka nake sosai, sai dai duk wannan abin daidai da ɗigon ƙwalla ba su sauka a idanunsa ba, sai dai doguwar ajiyar zuciya da yake shiɗewa, kuma baki fatan sake saka idonki cikin nashi. Tsabar rinewa da suka yi, ni ma kallo ɗaya neman shi na sauke nawa idon ƙasa. Ban riƙe da ke Aminatu, tabbas ke ɗin ƙaddara ta ce kamar yadda nake ƙaddarar ki, sai dai ban san ko zan samu ladar wannan jarabawar ba, Allah masani. Amma ina miki fatan alkhairi, kuma Allah ya albarkaci rayuwar auren ki ƙanwata. Mu amsa ba don kukan nema yake yi ya ci ƙarfina. Ya Taufik, ni zan maka fatan alkhairi, Allah ya baka wadda tafi ni, komai kuma wadda za ta zama rahama a gare ka. Minal kenan. Na gode. Tashi ki je ƙanwata, Allah ya sa kai shine mafi alkhairi a gare mu. Amin, cewar Fatash, kana jin muryar ta ba ko shakka ta sha kukanta ta ƙoshi. Fita na sai na ji ina ma mu dawwama a haka. Yanzu shikenan ba ni ba ya Taufik har abadan. Zan je gidan wani inda ba dangina, ba wanda ya sani sai Lukman, amma jarabawa ce kuma haka Allah ya so ai. Ina isa ɗaki na faɗa kan gado na yi ta kuka na a hankali. Nan fa aka fara cewa kukan rabuwa nake yi, masu bani haƙuri na yi, masu yi mani shaƙiyanci na yi. Ni dai na san abin da ke damuna. Ranar ko da Lukman ya kira ni ban ɗauka ba, sai dai na sa Husna ta bashi wani uzurin na daban na yi bacci. Da yamma Likis Taufik ya isa Kaduna, gidan shi ya sauka duk jikin shi ba daɗi. Waya ya kira Tarik ya ce ya zo za su yi magana, da ya ƙi zuwa sai da ya takura mashi sannan ya zo. Roƙon shi ya cikin tashin hankali ya ce, daga caranci nake Hassan, na je na nemi yafiyar mam sannan na yi bankwana da Minal. Tabbas Hassan, rabuwa da masoyi akwai ciwo. Na ɗanɗani yadda ake ji. Don Allah ka raka ni in je in ba wa mahaifina haƙuri, na roƙe ka. Cike da tausayawa ya ce, Hussein, duk duniya ina ga ce kaɗai ta fi ni tausayinka. Da a ce Abba zai saurare ka da na fi kowa jin daɗin haka. Don Allah ka daina damuwar kanka. Allah ya baka dangana da haƙuri domin su ne ka rasa a cikin wannan tafiyar. Allah ya sa ka zama shugaban zuciyarka. Amin. Ni dai mu je wajen Abba, ban da nutsuwa ko kaɗan a tare da ni. Don Allah, don Allah ɗan uwana. Allah sarki rayuwa tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa sai Allah. Ba mai shiga duk yanda Hussein yake blaming ɗin Hassan, amma shi mafita yake nema wa ɗan uwan nashi. Ya Allah ka bar mu da ƴan uwanmu, ka ƙara mana soyayyar junanmu a cikin zukatanmu. Ka daina kuka Hussein, mu je insha Allah yau sai Abba ya yafe maka da izinin Allah. Haka suka tafi gidan mahaifin nasu. A compound ɗin gidan suka iske su tare da Mami sai Samir. Bisa roba chairs, kallon kallon ɗage Mami ke jifarsa da shi, haka ma Samir. Dukawa suka yi suka gaida su, ya amsa ta Tarik ɗin amma banda gaisuwar Taufik. Sai lokacin ƙwalla masu ɗumi suka ziraro bisa kuncin Taufik. Abba, dan Allah ka yafe mana, na tuba. Na yi nadamar abin da na aikata a gare ka. Na ji zan maka biyayya akan zaɓin ka. Ko ma wani iri ne, a shirye nake zan yi maka biyayya. Abba ka yafe mashi, ya tuba ba zai kuma sake aikata makamancin wannan laifin ba. Cewar Tarik. Kin magana yayi kamar ba da shi suke ba. Da hannu ya dinga nuna musu ƙofa. Ba ku ji me ya ce ba? Eh, ya ce ku fita, bai buƙatar ganin ku baki ɗaya. Kallon mamaki suke bin mami da shi, hatta Samir bai tunanin za ta nuna tsanarsu ba a gaban mahaifinsu ba. Na yi da ke Mufida? Ni ban tsani ‘ya'yana ba, sai dai ban buƙatar shi a rayuwata. A halin yanzu kuma ban tsine masa ba, duk abin da nake har yanzu da sauran hankalina. Abin da na sani ya nisanta da ni, ba ni ba shi, bai cikin ‘ya'yana a halin yanzu. Kuma da kike magana ai ba ruwan Tarik da zaki haɗin goro, laifin wani baya shafar wani. Kuma wannan kes ɗin tsakanina da ‘ya'yana ne, ba ruwan matana a cikin shi. Kai kuma Hussein, ka bar mana gidana, ganin ka zai iya hargitsa ni har na yi kalami marar daɗi a gare ka. Don haka kada ka ƙara furta tak, tashi ka je, ban son ƙara ganin ƙiyarka a gidana. Har sai buƙatar hakan ta taso, da kaina zan neme ka. Fatan ka fahimce ni. I Allah. Na gane, ina godiya. Allah ya huci zuciyarka kuma ya ba mu ikon yi muku biyayya a kowane lokaci. Allah ya ji kan mahaifa. Amin suka amsa baki ɗayansu. Shi ma Tarik godiyar ya suka tafi. Suna aika wa mami da kallon tsana ido cikin ido. Suna fita Samir ya tsaye da su yana musu kallon tsana ya ce, an ji haushi dai, za a rayu da fushin iyaye, an ji kunya wallahi. A rigitse Tarik ya shaƙi Samir zai kai mashi wani wawan punch. Taufik ya riƙe shi. Ƙyale shi Hassan, komai lokaci ne. An yi walƙiya mun ga haske, ka gaya ma gyatumarka insha Allah sai ta gani tare da mahaifina. Kai, mami kake gaya magana? I, an yi mata. Hajiya Maryam Caranci ce? Jan shi Tarik yayi suka tafi yana ba ɗan uwan nashi haƙuri.
Ranar a gidan Hussein ya kwana, tausar shi ya dinga yi da kalamai masu saka zuciya natsuwa. Ko da safiya ta, Abba ya kira Tarik ya ce shi suke jira, za su tafi Caranci ɗaurin aure. Wanka kawai ya saka shaddar shi light brown, sai da ya ƙara kwantar wa Taufik, sannan ya mashi sallama ya tafi gidansu. Bai jima ba su Abba da Samir sai Mami da Zakiya suka shiga motoci guda biyu suka ɗauki hanya. Shigo Taufik kamar jira ya tashi ya wanka. Wata trolley ya ɗauko ya zuba kaya cikinta, musamman ƙananan kaya, ya ɗauki phones ɗin shi da abubuwa masu muhimmanci, ya rubuta leta ya aje tsakiyar gado, ya ja motar shi, ko Usama bai sani ba ya fita. Ya ce wa mai gadi idan Hassan ya dawo ya ce akwai saƙo bisa gadon room ɗin shi ya ɗauka, sai ya dawo. Salama mai gadi ya mashi ya tafi. Ba inda ya ansa kira sai airport. Aje motar ya yi alert ya komai kafin ya samu damar wucewa ciki. Tun wajen 11 ya isa airport, amma sai ƙarfe 12:30 jirgin Taufik ya tashi bisa sararin Subhana. Zuwa lokacin kuwa Sahaba sun iso Caranci, 'yan awanni kaɗai ya rage masu a ɗaura aure. Sosai Baba ya ji daɗin zuwan Alhaji Muktar bikin Aminatu. Wannan shi ke nuna bai riƙe da shi, musamman ma ta dalilin 'yarsa ne ɗan shi mafi soyuwa a gare shi ya susuce. Dangin Mam a falon Baba suka saka Abba a gaba suna ba shi haƙuri kan hukuncin da ya yanke ma Mam akan Taufik. Dan Allah Alhaji, kai haƙuri, yanzu ka haifi ɗa ne baka haifi halin shi ba, ka yafe mashi, musamman mahaifiyar shi, ba laifinta ba ne. Dan Allah ka taimaka ka maida ta ɗakinta. Shiru yana kallon matar tashi wadda yake maso na daban a rayuwar shi. Ba komai, kada ku damu. Ta yi bikinta ta gama komai ta dawo ɗakinta. Na yi haka ne don in ƙuntata ma Taufik, kuma na ƙuntata mashi zai ji inda daɗi. Ta haka ne kawai zan iya hukunta shi. Ni dai Allah ya sani ina son ɗana, ba zan iya yi mashi baki ba, wannan shine dalilina na aikata wannan. Amma ina son Maryam a raina kuma tana da muhimmanci a gare ni. Wani irin daɗi suka ji a ransu, godiya suka ta sheƙa mashi, banda Mami da take ji kamar ta fasa ihu. Ya aka komai ya zo cikin sauƙi har haka? Barin falon ta baki ɗaya ta ja Anti Hafsat suka cikin ɗakin Amina, wanda Allah kaɗai ya san abin da suka tattauna a tsakaninsu. Anti Murja ce riƙe da Amina zuwa falon Baba. Mahaifin Taufik ya buƙaci a kawo mashi ita kafin a ɗaura aure. Kanta ƙasa ta duka tana gaida su, ya amsa a mutunce ya ce, Aminatu, na sa a kira mana ke domin in baki haƙuri akan tsaurara ra'ayina da na yi akan ki da ƙiyayyar da nake nuna maki. Ki sani ba ke ce na tsana ba, ɗabi'un Hussein ne na tsana da rashin nuna ɗa'ar shi ga iyayen shi. Na nuna mashi zai iya neman komai ya rasa a rayuwar shi don ya san girman ƙaddara, wanda shi san bai santa ba. Amma ba don na tsane ki ba Aminatu, ke fa 'yata ce. Ina maki fatan alkhairi, Allah ya baki zaman lafiya a gidan mijinki 'yata. Sannan kuma na ji daɗin yadda kika ma iyayenki biyayya. Insha Allahu ba za ki da na sanin wannan auren ba. Allah ya miki albarka 'yata. Ɗago kaina ne na kalli Abba, sannan na maida kaina ƙasa na ce, sannan kuma na ji daɗi yadda kika ma iyayenki biyayya. Insha Allah ba za ki da na sanin wannan auren ba 'yata. Allah ya miki albarka. Ɗago kaina na yi na kalli Abba, sannan na maida kaina ƙasa na ce, na gode Abba, Allah ya ƙara girma. Amin duk aka amsa daidai. Mami sun shigo ɗakin ita da anti. Suka ji Abba na ta sa mana albarka. Take fuskar su ta nuna tsantsar baƙin cikin su. Daurewa kawai suka yi suka wuce ciki. Sosai aka yi mana huɗuba mai kashe jikin mai sauraro. Anti Mubaraka ta maida ni gidan sitting, ina ganin Lukman na ta kwaɗa mana kira, amma ba yadda zan yi in kira shi. Ina isa na kira shi, yana ɗagawa ya ce, "Haba my wife, sai kiran ki nake kin ƙi picking call ɗina, sai ki ɗaga mana hankali in yi tunanin ko baki da lafiya. Muna hanya, mun kusa Jibiya." Alhamdulillah, Allah ya kawo ku lafiya. Ka yi haƙuri, an kai ni wajen su Baba, shi yasa ban samu damar ɗaga kiran ka ba a gaban su. Wow, ki ce an maki nasihohi. An ce ki mana biyayya, ki ji da ni ko? Ki tsare mana mutunci na, dukiyata, ‘'ya'yana, ki mutunta iyayena da ‘'yan uwana. Wow, oni ɗan gata, na ji daɗi na. Dariya ya bani sai surutu yake yi wai shi zai zama mijina. Yana jin daɗi zan mashi biyayya. Kai ma yanzu nan zaka zo ka ji sharuɗɗan ka ai. Na san naka sun fi nawa wahalar riƙewa da kiyayewa. A'a, naki dai su ne wahala. Sai za ki fita ma in ce no, idan kin haƙura kin zauna kin min biyayya ki shiga aljanna. Kin san dai an ce aljannar mace na ƙarƙashin ƙafar mijinta. Oga sa, na ji, Allah ya bani ikon kiyayewa. Amin my wife, I love you. Love you too. Dan Allah malamai kun ishe mu, sai ka ce ba yau za ku mallaki junanku ba. Me haka? Kaga Aminu, bar ni, lokaci na ne. Wallahi ganin garin nake yayi man nisa. Ko da yake ma mun shigo Katsina, insha Allah nan da 30 minutes za mu iso. Allah ya kawo min kai lafiya masoyina. Amin. I miss you, wife. Miss you too. Husna ta anshe wayar tana mashi lalata. Fatas ta sani na shiga wanka. Ta sa ni na shiga wanka na sauya kaya.
Aka mani make-up, ina duba agogo na ga 1:35. Muna jiyo hayaniyar 'yan ɗaurin aure a unguwarmu. Har ƙarfe 2:30 shiru, mutane suka fara complaints. Abinda za a ɗaura aure ƙarfe 2, ga har 3 ta matso ba a ɗaura ba. Kiran wayar Lukman nake ba ta zuwa. Ya ba a ƙirga har zuciyata ta fara tsinkewa, duk na tsure na shiga damuwa. Ƙara kiran shi na, still not reachable. Har na fidda rai na ƙara kira aka ɗauka. Haba my love, lafiya ina ta kiran ka ban samu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ji ana faɗa cikin wayar, ba ma a san an ɗaga ba, cewa ake 'yan ɗaurin aure ne da ganin su daga Zamfara ma suka fito. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar ba su numfashi, a kai su General. Ya yi daidai da na saki wayar hannuna ƙasa na zube ina kiran hasbunallahu wa ni'mal wakil. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baki ɗaya mutanen wajen aka ida ɗib, ji na gani na ya ɗauke na wucin gadi. Ban ƙara sanin inda kaina yake ba. Komai ya gama hargitsewa da saƙon hatsarin su Lukman ya iso, musamman 'yan ɗaurin aure. Kowa ya jugum jugum da shi, sai salati ake yi ana gaya ma Allah. Cikin gida kuwa mutane mata ne ke ta kuka suna kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗaya biki ɗaya biki sai ya koma gidan koke-koke. Abban Taufik da mahaifin Lukman, wanda su already sun iso, anguna kawai ake jira, suka ɗauki hanyar zuwa Katsina. Shi ko baba ya kasa ko motsin kirki tsabar tashin hankali da fargaba. Motoci aka yi ta hawa zuwa Katsina don ganin halin da Lukman suke ciki. Mom da Aunty Hafsat sai Anty Murja da mamansu Asma'u suka tafi su ma a hargitse, kowa ka gani hankalin shi ya bala'in tashi. Kuka nake kamar raina zai ban gargar jikina. Ban san abin da ake ba, sallalaman mutumin da ya ɗaga wayata kawai ke mani yawo cikin kunne na. Kana gani na ka san ban da bambanci da taɓaɓɓa ko zautatta. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama Hibba.